Babu abu mafi haɗari da musulmi zai samu kansa a ciki kamar yin wani abu da aka umurce shi da shi ba don Allah ba. Ya yi wannan abun kuma ba don Allah ba. Idan mutum ya zama mai ikilasi, mai yin abu don Allah, ya kasa kayansa kuma ya siyar. Ya kasa kayansa kuma ya siyar. Idan mutum ya zama mai ikilasi ne, ya kasa kayansa kuma ya siyar. Duk abin da za mu yi, mu yi shi don Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa innama yansurullahu hadhihi al-umma bi da'ifihim bi da'awatihim wa salatihim wa iklasihim. Iyaka Allah zai taimaki wannan addinin ne da masu raunin cikinsu, ta hanyar addu'arsu, ta hanyar sallolinsu, ta hanyar ikilasinsu, yin abu don Allah. Duk lokacin da ka yi wani abu don ka burge wani, to ka ɓata duk damar da kake da ita abun Allah. Domin duk abin da rayuwa take ɗauke da shi, abun na hannun Allah ne shi kaɗai. Idan ka yi abun don Allah, don neman yardan Allah, to duk abin da Allah ke bayarwa zai baka bisa hikima ta shi. Akwai abin da zai hana ka saboda wata hikima, akwai abin da zai baka saboda wata hikima tasa. Burinka zai cika. Amma daga lokacin da aka ce za ka yi abu ba don Allah ba, wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Bashir hadhihi al-ummati bithana wad-din war-rif'a wan-nasr wat-tamkin fil ardi. Kayi albishir ma wannan al'umman, akwai ɗaukaka da daraja a wajen Allah, akwai tabbatuwar addini, za su samu taimakon Allah, za su samu dama a bayan ƙasa. Annabi sai ce faman amila amalal akirati lid-dunya laysa lahu fil akhirati min nasib. Amma duk wanda yayi wani aikin lahira don duniya, neman lahira ake da aikin, kai kuma sai ka yi shi don wata buƙatar duniya, Annabi ya ce bayi da rabo ranar alkiyama a wajen Allah.